Wanda mijinta yana nan ya sake ta, amma wacce mijinta mutuwa yayi ya batta tana matan shi, shine Turawa suke kira widow. Sa'an nan a Larabci armala. To amma a Hausa fa sai dai ka yi bayani. To matan marigayi ai bayani ne. Eh, ku ba mu mana, ga 'yan jaridunmu nan, su ma sai dai su yi murmushi. Babu kalman da za ka kawo. Na fi shekara 5 ina bin mutane Hausawa su kawo mana wannan ɗin. Har a NIPSS, National Institute, inda ake research, na ba su wannan ƙalubalen, har yanzu ba mu yi nasara ba. Amma ai Hausawa suna iya meeting manya-manyan malamansu. Ina fatan malami na Professor Aliyu Bunza na Jami'ar Ɗan Fodiyo, wanda shi mahir ne a wurin ilimin harshen Hausa. To ina fatan in ya ji wannan, a je a yi research, a ɗan samu wani kalma da za a yi kwaskwarima a sa mata. Da haka ake developing language. Na fata an fahimta. To saboda haka shi ganima shi ma har yanzu ba mu same shi da Hausa ba. In ka ce ganima ne, duk inda ka je ka samu Bahaushe zai ce ma ganima ne. To ganima ai Larabci ne. Kun gane? Kuma ba inda aka raba harshen Larabci da Hausa. In ka cire Larabci daga Hausa, to Hausan ba zai taɓa ba da ma'ana ba. Domin ɗan juma ne da ɗan jummai. Wani malami yana karantar da mu ya ce Hausa sun ari kalamomi na Larabci har kashi 40%, kuma na yarda da wannan. Duk inda za ka yi magana da Hausa yanzu, ba za ka san lokacin da za ka faɗi kalmomi na Larabci wurin huɗu ko biyar ba a cikin minti ɗaya in kana magana. To Allah sa mu gane. To mun dai ba da wannan, a nemo mana kalmomin nan guda biyu, me ya fassaran ganima, kuma me ya fassaran armala, widow, wanda mijinta ya mutu. Ba a ba mu bayani a ce matar da mijinta ya mutu ba. Kun ga yanzu ga wani babban mutum ma a cikin Hausawan, babba ne mai daraja, wai sai ya ce matar da mijinta ya mutu. To ai kalma ɗaya muke so. Saboda haka shi al-gululi shine satan wani abu daga cikin dukiyar ganima na yaƙi. To bai dace ga kowa ba, balle annabawan Allah wanda Allah Ubangiji ya ɗaukaka su. Ya ce wato li'annal khiyanata fi kulli shay'in mustahilatun fi haqqil anbiya'i, domin cuta a cikin kowane abu korarre ne a cikin haƙƙin annabawa. Ba annabi, ba akwai annabi mai nakasa? Babu. In Allah ya turo mana wani annabi gurgu, to guragu ne kaɗai za su bi shi? Sai Allah cikin hikiman shi sai annabawa kammalallu ne, kamala na zati, kamala na sifa, kamala na hankali, kamala na ilimi, kamala na duk abin da ake buƙata. Ina fata mun fahimta. To saboda haka Allah ya kore ainihin satan abin ganima daga gare su. Ko? Sa'an nan kuma wa kadhalika atba'ul anbiya'i la yajuzu lahum an yaghlu li'annahum ma'muruna bi iqtida'i bil anbiya. Haka kuma masu bin annabawa, followers, to su ma Allah ya musu umarni da su yi koyi da annabawan, tunda Allah ya kore duk wani abun zargi daga annabawansa. To kai ma mai bin annabi, balle mu mabiya annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata duk abin da zai jawo mana saɓawa Allah, duk abin da zai jawo mana zargi da ƙasƙanci, kamar yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma ba zai yi ba, to kada mu yi shi. To da haka in ka saba kana da dogon hannu, daga yau ka daina. Musulunci bai son sata, bai son ha'inci, bai son yaudara, balle sane. An fahimta ko? Wa man yaglul, sai Allah ya ce to duk wanda kuwa ya saci kayan ganima, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata din ranar tashin kiyama, hamilan lahu ala unuqihi, Yana ɗauke da shi akan wuyansa. Allahu akbar. Bana mantawa ko wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi ha'inci na dukiya ko na ganiman ko dukiyan jama'a, to ranar tashin kiyama zai zo da shi ala unuqihi ya hamilu, yana rataye da shi akan wuyansa, in hayawanan wa in mata'an, in dabba ne, in raƙumi mutum ya sata, wallahi ranar kiyama zai zo da ɗauke da raƙumin, raƙumin na yin ihu a wuyarsa, ihun don a yi attracting crowd na yawmul kiyama su ce ga ɓarawo na nan, wannan a duniya ya sace ni. Idan saniya ce, duk da ƙahonta haka za a ɗora mar a wuya yana yawo, tana kuka tana ga ɓarawo na, shi ya sace ni a duniya. Sirkinka na gani, babanka na gani, matarka na gani, baban matarka tana gani, duk wani wanda mijin yarka na gani. Iya jin kunya kenan, yan uwa. Allah ya tsare mu. To duk abin da mutum ya sata sai ya zo da su. In dola ne, zai zo da buhun dala. Idan gwal ne, zai zo da buhun gwal. Idan hatsi ne, zai zo. Duk ya zama ɗan dako a ranar tashin kiyama. Lokacin mu mun haye insha Allah, can muna kallo bi iznillah. To shikenan, ya ce duk wanda zai zo da shi a ranar tashin kiyama yana ɗauke da shi a wuyansa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sa'annan dukkan wata rai, namiji ko mace, da Allah ya halitta ya rayu a ƙasa, to a ranar za a cika masa ai sakamakon aikinsa gwargwadon abin da ya aikata a nan duniya. Wa hum la yuzlamun, alhalin dukkan halitta ba wanda za a zalunta shay'an, duk abin da aka yi ba abin da za a zalunce su. Wa Muhammad wahidun min al-anbiya. To ku sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, bal afdaluhum, kai shine ma mafi alheri a cikinsu, shine mafi kyansu, shine mafi ɗaukaka a cikinsu. Haka ne ko ba haka bane ba? Wa antum atba'uhu, ku kuma mabiyansa ne, mu dinnan kenan. To san haka fayanbagi an yakuna tansihaku daga da ku. Eh, kun yi shiru. Ni ban ya wannan shekarar ne ko da ma regular course 4 su ne ƙarfin karatun nan ne, ko kuma dai an ɗan yi yunwa ne yau da rana? Ana ga ba kwa kazar kazar. To kai da hulanka, kai ɗin dai waye ɗan gada gada? Baka san ɗan shi yasa ba ku sani. To kai, waye me gada gada? No answer. Liman, kai ne mai ƙoƙarin ansa irin wani abu ko da baka sani ba. Me gada gada? No, it's not daga daga. It's gada gada. Ɗan gada gada shine ɗan harƙalla kawai, shi duk abin da zai yi ba ruwan shi, ba bin ƙa'ida. Ka gane, ba bin ƙa'ida, ‘yan karya doka, ba abin da ya dame su. Su dai abin da suke so su biya bukatunsu kawai. To Musulunci bai yarda da haka ba. Wurin biyan bukatanka, to kar ka toshe bukatun wasu. Ma'ana adalci. Ɗan gada-gada bai da adalci. Shi ko Allah yana son kowa ya yi adalci ma kansa, ya yi adalci ma sauran ɗaiɗaikun mutane. An fahimta ko? To saboda haka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne ya kamata mu fi kowa tsare dokokin Allah. An fahimta ko? In a nutshell, the verse was talking about the rule that made the Ummah a united community. It is forbidden stealing from the spoils of war, from booty. When there is spoil of war that has been gathered, Allah is now teaching us and forbidding us from touching anything out of it. Because anybody who touches that, Because Allah wants to warn us so that the warning will be too strict, He started with His prophets. He said it does not befit any prophet among the prophets of Allah to steal from the spoils of war. And Allah knows that He has already protected His messengers and His prophets from committing any sins. He has protected them, and they will not do. But if it is the warning starts with them, then it is a very big warning to us, right? So we should be the best people to follow the injunctions of Allah in avoiding ourselves from taking anything from the community wealth, from the treasury. Is that clear? And he said, if anyone does that by taking or touching the wealth of the community, يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, he will come with it on the day of judgment, carrying it on his neck. If there is a hadith which says, whoever does that, he will carry it on his head or over his neck on the day of Yawm al-Qiyamah. If it is a camel, he will carry it and it will be making noise, crying, to attract the crowd of Yawm al-Qiyamah, say that this man stole me when we were in the world. If it is cow, if it is motor car, and that day one will become King Kong because he must carry it. Even if you are mighty Ugo, you must carry it. So Allah has forbade us from doing that. And also the verse continued to say that and every soul on that day, that is the day of judgment, will get the reward in full of his deed. Whatever one does, even if it is stealing, he will carry the reward in full. And if it is good deed, he will get the reward in full. Each and everyone will be compensated in full on the day of judgment. May Allah subhanahu wa ta'ala make us to be among those that will receive the best of reward on the day of judgment. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is one among, that's the translation from the author, is one among the prophets of Allah, but he is even the best of them. He is the best of them, and therefore his followers are the best of people. I remembered in the glorious Quran, Allah is saying, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi. You Muslims are the best of people ever evolved for mankind. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Why are you the best of people evolved for mankind? Why are you, followers of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the best? The reason is simple. Ta'muruna bil ma'ruf, you've been inviting to doing righteous deed. Wa tanhauna 'anil munkar, you have been prohibiting people from disobeying Allah, from doing things that are detestable in the sight of Sharia. Wa tu'minuna billah, and you have believed in Allah. These three attributes are combinedly what made you to be the best of people. So every community that there is no preachers among them and they have not been listening to the words of Allah, that community will never prosper. Wal iyadu billah. You are with us? To, masha Allah. Ci gaba.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Masir. Jamil. Allah ya ce, afa manittaba ridwanallahi, shin yanzu wanda ya bi dokokin Allah don biɗan yardar Allah, ko ata'ahu wa tanazzahahu min al-akhlaqi zamima, Allah sai ya yi wa Allah da'a, ya kuma ainihin tsarkaka Daga miyagun ɗabi'u waɗanda na Allah tsine, mislul gulul, kaman satan abin da aka tara a baitul mali, ko ta hanyar ganima ko ta hanyar wasu abubuwa, community development. To yanzu wanda Allah ya yarda da shi saboda ya tsarkake Allah kuma baya aikata sabon Allah, kaman ba'a bi sakhatin min Allah, yayi daidai da wanda ya komo da fishin Allah saboda yana satan kuɗin baitul mali, corrupt person, mai aikata sabon Allah, mai luwaɗi, mai ainihin zina, ko kuma mace da take yin musahaka, shine lesbianism, mai kenan, maɗigo. Yanzu wannan da wanda Allah ya yarda da shi da su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba. Wa ma'awahu jahannam, to shi na biyun masaukinsa, makomansa jahannama ce. Wa bisal masir, tir da kasancewar jahannama ta zam makoma ga irin wayannan mutane. Shi yasa kullum kun ga daga farko bayan mun gama wancan magana aka ce abin da zai biyo baya duk karantarwa ne ta inda za a samu al'umma wacce take tsarkakakka, Islamic community tsarkakakke, wanda suka haɗa kai wurin ci gaban al'ummansu bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Now in this verse Allah is saying, is the one who earned the pleasure of Allah by following Allah's injunction and by not involving and indulging himself with bad characters such as stealing from treasury, engaging himself in corrupt practices. Is he on the same footing, kaman ba'a bi saktin min Allah, with the one that has turned with the displeasure of Allah by committing sins and especially stealing from the treasury or the spoils of war, indulging in corrupt practices? Are they on the same footing? Nay, they are not the same. And such a person, as described later, وَمَأَوَاهُ جَهَنَّمْ, his abode in return is the hellfire. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ, and bad is hellfire to be his returning place. So, my brothers and sisters in Islam, we should always try to exemplify ourselves with good deeds, noble jobs that will earn us the pleasure of Allah and then get reward to enter Al-Jannah. Because this world that we are is very temporary. You are now in Police Academy. Most of you are in year 2, year 3, year 4, and only one set is in year 5. But before they reach year 5, they had been in year 1. So the whole 5 years that one spends here is temporary. When you come, you will see as if it will not end. But at the end of the matter, you will see, ah, how are we? That is the cry of every good student. But it is when you leave, you will now know that you were in a very good environment. But when you are in, you will not know it. So, but we should not take this world as our place of abode. We are all transients. We are on transition, just like cadets that are coming from year 1. They will look at the 5 years they will spend here as the whole world. It is not. By minutes, by second, by hours, it will come and go. I remember when we came to the academy to plant trees. All these trees, we came and planted them. We thought that this place would not even be what it is today, because we were operating on a temporary site in Kaduna. We will come here for exam, we will come here for ball. But look, today is a city. It's a city.
Where are the first students? Where are the second students? They are almost gone. We are the remnants of the second set. And that is how set upon set will be going. But let me tell you, even those of you that are here, last year there was a cadet that we were with him here, and he died. May Allah bless his soul. So there is no any time that one prepares for meeting his Lord in a better condition than now. How do you prepare? Follow Allah wholeheartedly. Now,
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce hum ai al'anbiya alladhina yabtaghuna ridwan Allah, wato su annabawan Allah nan da suke neman biɗan yardar Allah da kuma mabiyansu da suka bi hanyarsu ta bin wato koyi da annabawan nan, darajatun inda rabbihim, wato suna da darajoji, wasu sama suke akan wasu. Wa nabiyukum a'lahum darajatan, Allahu akbar. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi kololuwarsu a daraja. Ku ce Allahu akbar. Inda Allahi, a wurin Allah. Wallazina ba'u bi sakhatillahi, wa'ancan kuma da suka komo da fishin Allah, fi darakatin ala qadri jurmihim, su kuma suna nan akan wato ƙarƙashin wuta ne, bisa wannan akan wannan, ko wannan a ƙarƙashin wannan, wannan a ƙarƙashin wannan, kowanne ala ƙadar jurmihim, wato akan gwargwadon crime ɗin shi. In kuka ji an ce aljarima, ma'ana crimes, almujrim criminal, wato mai laifi. To kowa gwargwadon laifinsa, gwargwadon darajarsa a gidan wuta. Allah tsare mu. Wa khiyanatihim, da kuma ainihin cuta da ha'incin da suka yi ta yi. Ittafa bi zikri ashabi darajat anhum isharatun ila annahum la yastahiquna zikra li haqaratihim. To kun ga ba a ma ambato waɗanda suke da daraja ba, balle a haɗa su da waɗannan, saboda in an ambato an walakanta masu daraja daga cikin manya, saboda haka ba a yi maganar su ba. Wallahu basirun, kuma Allah mai gani ne sosai, cikakken gani, bima ya amaluna, ga abin da suke aikatawa su masu laifi. Fa yujazihim bihi, kuma zai sa kanka musu da shi. Wato kullum mutum ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi. Idan Allah ya maka daraja, to kar ka zubar da kanka daga darajar nan ta kubuce maka. Ta yaya mutum zai kau da kanshi ga darajar da Allah ya mishi? Ta hanyar sabon Allah. Ta hanyar sabon Allah. Bari in faɗa muku wani abu don ku yi koyi a matsayina na ticanku. Lokacin da zan tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, aiki, na damu ƙwarai. Ga murnan zan tafi tun da Turai ne, tsakiyar Turai ne, Central Europe. To amma ina tsoron a matsayina na almajiri wanda nake ƙoƙarin kare kaina daga wutar Allah ta hanyar bin Allah da manzansa, zan je Turai. To ya zan samu kaina a Turai ɗin nan, tunda guri ne ga kuɗi ga fawa? Sai na samu damuwa, sai na yi alwala, na yi sallah ka biyu, na ce ya Allah, yanda ka kare ni tun ina ɗan yaro har na zama superintendent of police, baka bari na saba ma ta hanyar zina ko luwaɗi ko wani abu ba. Ya Allah, gashi ka kaddara min zan je ƙasar Turawa, wanda su ba su san kimanka ba yawancinsu, su kuma komai halal ne a wurinsu. Ya Allah, ka kare ni. Allah, kar ka sa in dawo ina mai saƙo gare ka. Yanda ka kare ni tun daga tashi na har zuwa wannan rank na superintendent, yau za ka fidda ni ƙasan Turai, to Allah kar ka bani ikon saɓa maka. To wallahi Da na tafi, ba macen da ta taɓa shiga gidana. Akwai abokaina kuma duk sun girme ni a shekaru, wasu kuma na girme su a mukami. Ɗaya ce mun yake, "Shegen yaro, ni da na sani da mun raba magani da kai. Ka zo yanzu dubi Turai, irin 'yan matan nan kyawawa." Don wallahi ƙasan da muka je, kai ka ce su suka halicci kansu don kyau. Bosnia Herzegovina. Wallahi ya ce, "Dubi irin kyawawan 'yan matan nan, kullum ka ce mana Allah ya hana." Wata ran kuma sai ya kira ya ce, "Zo bawan Allah, Allah ma albarka, ba don Allah ya sa ka muna tare da kai ba da na lalace." To haka ake son ka zama, haka ake son ku zama. Kai ba ma haka ba, ku fi ni. Abin da ake so kenan. Domin da ka buɗe ƙofan sabon Allah, ko ta hanyar sata ko ta hanyar zina, musamman zina ɗin nan da abin da ke cikin yanzu zamani, luwaɗi, shikenan mutum ya kashe kanshi, ya ɓata tsakanin shi da Ubangiji. Garkuwar da Allah yake maka a kan abokan gabanka, sai Allah ya cire hannu. Wanda bai isa ya zo kusa da kai ba, sai kaga kana tsoron shi kuma ya walakanta ka. To balle a ce ka shaye-shaye. Wani abun bakin ciki yanzu, yaran musulmai maza da mata wai suna shan wata taba, wai ita tabar Larabawa, wai shisha. Wace muku tabar Larabawa ne? To a ɗauka ma na Larabawan ne, Allah ya aiko muku ba Larabawa ne? Wa Allah ya aiko mana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa shan shisha? Ya taɓa cewa an yafe mana mu sha shisha? To wallahi mu guji sabon Allah, sai Allah ya fushi da mu nan da nan. Duk wanda yake saba ma Allah, nan da nan Allah yake gama shi da fushinsa. Duk abin da ya sa a ciki ba zai albarka ba. A tsine mai albarka a duniya, a tsine mai albarka a lahira, don ba zai shiga aljanna ba. Kuma ka bar ma 'ya'yanka abin kunya. In iyayenka na da rai, ka sa su kunya. A zuwa ce ma babanka, "Ai ɗanka nan mutumin banza ne, mun kama shi da 'yar gidan Mr. Kill and Go." Eh, zina kenan. Ko kuma ai yana bin Mr. So So and So. Kun dai gane, ya zama mai kenan, homosexualism. Ka ga yaro ana sai mishi mota, ana sai mishi marsandi, ashe abin da yake yi ba mai kyau ba ne, ya ki aiki. Ko kuma a sama mar aiki a Central Bank ko a NNPC ko a manya-manyan guraren nan, ashe ba abin kirki ake yi da shi ba. To kada mu yarda da wannan. Kuma abin da nake gaya muku nan fa ya ci ko ina a ƙasar nan. You better be careful. Ya ci ko ina a ƙasar nan. To ku Allah ya taimake ku, kun samu sana'a. Abin da ya rage muku, ku kankan da kai, ku yi himma, ku yi karatu da ladabi da biyayya, ku gama karatun ku lafiya. Kun gan mu nan da muke karantar da ku, ba ƙaramin ijtihadi muka yi ba, kuma Allah ya taimake mu. Mun wahala fa. Wallahi karatu ba sauƙi ba ne, sai ka sadaukar da kai. Yasa za ka ga a ce Professor wane, Doctor wane, Mr. wane yana karantar da ku, inda zai buɗe muku cikin shi sai kun ji tausayin shi wurin neman karatu. An yi malamin da yake karantar da mu public administration na university undergraduate, ba zai sa test ba. Gani ɗan ƙarami a ajin, ni ba kowa ba, amma ba zai sa test ba sai ya ji an tafi wa'azi, ya san bana nan, sai ya sa test don in faɗi. Wallahi tallahi. Ina ma da za mu haɗu yanzu. A'a, ba ai ba wai in rama ba ne, ba in rama ba ne, ya ga irin alherin da zan masa don ya ji kunya. Ba musulmi ba ne wallahi. Sai ni dai aka ce ga wa'azi, wallahi ko me ba zan tsaya ba sai na tafi. Kawai haka sai a ranar ainihin da za a yi, aka tafi wa'azi weekend, ya kamata a ce muna free, sai ya sa test. In na dawo in yi ta roƙon shi, ya ce, "Oh, they say you travel. Did I ask you to travel? Na ce ka yi tafiya ne?" Zan ce Allah ya fi ka. Duk da haka sai da na ci C a course ɗin, ban da continuous assessment.
In ka bi dokan Allah, ba inda za a yi da kai. Haka fa muka yi ta bugawa a makaranta. Akwai wani malami kuma a aji, shi kuma ba zan faɗi sunan shi ba, amma shi na yafe mishi, amma wancan ban yafe mishi. Karantarwa, saboda philosophy ɗin Musulunci ya saba ma philosophy na course ɗin da yake karantar da mu. Yana karantar da mu political theory. Ya zo maganan Plato and Aristotle da Socrates. Sai muka yi maganan philosopher king. To da aka zo maganan philosopher king, sai yake gaya mana, ai philosopher king is not supposed to have family. Leaders are not supposed to have family because family is the root cause of all corrupt practices. Because if you have a wife, you will have children. If you have a child, you will want to do something that will guarantee the future of such a child, which means you will start stealing from government property. So therefore, the best thing is that every leader, according to the philosopher, should not have a family. To bari ku ji inda tsiyar kuma take. But every good girl in the society should be taken to him. Every beautiful woman in the society should be taken to him. That is the actual genesis of GRA. It is meant for leaders, philosophers, so that they will take beautiful girls to GRA. Every good crop that was harvested should be taken to GRA because the leader need good food. He need good, good girls. He need good everything. And the children that are born in such a union between philosopher kings and women, such children are not his own, they are government children. They should be taken to special school, be given special training in philosophy, law, and mathematics. Then there are those that will be the future leaders. Shikenan ku ko 'ya'yan talakawa sai ku ta zama talakawa sai Allah ya isa. To da ya faɗi wannan, sai aka fara "Ustaz, ustaz," ana ziga ni in ansa. Kun san yaranta, sai na ɗaga hannu. Sai ya ce, "Yes, what do you want to say?" Dama ya sani. Sai ya ce, "Sir, in my opinion, the philosopher has made a mistake, sir." Ah, so yes. Ana Allahu Akbar, ana ta ziga. Na ce the best thing to do, ni kuma tsakanina da Allah ne. Na ce the best thing to do is not to encourage fornication and adultery. Since the philosopher should not marry, because according to the philosopher is that if he marries, he will be corrupt in future because of his children. So the best thing is for the leader to be castrated so that he will become eunuch. Wallahi in kun samu 'yan ajinmu za su gaya muku wannan. SSG na Sokoto is my classmate. Alhaji Mai Nasara is my classmate. Duk sun san wannan abun. Director na NDE na Kaduna, Ahmad Kawure, was my classmate. So all of them, they knew this. Sai ya ɓata rai. "What do you mean?" I said, "Then why should zina be encouraged? We are Muslims, we will not allow." And then every good crop, every good fruit, every good crops should be taken to GRA. That is discrimination, and Allah does not want it. So, bari in faɗa muku, D ya bani, four credit course. Four credit course, political theory. Da ƙyar ya ban D ɗin ma, saboda kawai na faɗi gaskiya. Amma yanzu babban mutum ne a ƙasar nan. Ban faɗin sunan shi. Da ya gani yanzu zai rungume ni ya ce, "I am proud of you, my students. Keep on climbing the ladder." Kuma addu'a yake. So ka riƙe Allah kawai. Kun gane? Wallahi in ka riƙe Allah ba ka da asara, ba ka da damuwa. I have been able to mix the discussion. So I think even our Muslim brother, I mean, brothers that do not understand Hausa, you have gotten the gist. Answer now, yes or no? Well, The yes have it. We have done our best. And it is here we will stop for today to allow our cadets to go and prepare for their iftar. I'm still waiting for Professor Sai, our chairman, when he discussed with you to know when I'm coming for iftar. Abinda na faɗa daidai, Allah tara mu a ladansa, kurakuran da na yi ni Allah ya yafe mini, kuma ku ya shafe shi a zukatanku, kar ku yi aiki da shi. Muna gode ma chairman ɗinmu, Professor Suleiman Saye, saboda a yau ya handing over masallacin mata ga 'yan uwanmu mata. We are thanking the chairman of the Muslim community of Nigeria Police Academy, Professor Suleiman Saye, for it was this afternoon that he handed over the newly built mosque to our female Muslims in the campus. May Allah reward you, and may Allah reward all those that have spent their penny from one to the completion, and those that have given their advices, and those that have constructed the mosque with Al-Jannah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.